Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri. Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku, idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah, wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri. Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku, idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah, wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu
Siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, har ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne baba.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaya akan Ɗan Azumi ba.
Gaskiya ne.
Kuma Kamaya nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Wanda abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum, kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne baba.
Musu addu'a, Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su.
Eh.
To mun gode baba sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Wannan kuma ai haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar.
An san waye ma.
Wane ne?
Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye masoya.
Mun gode sosai baba.
Na gode.
Siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, har ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne baba.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaya akan Ɗan Azumi ba.
Gaskiya ne.
Kuma Kamaya nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Wanda abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum, kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne baba.
Musu addu'a, Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su.
Eh.
To mun gode baba sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Wannan kuma ai haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar.
An san waye ma.
Wane ne?
Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye masoya.
Mun gode sosai baba.
Na gode.
Rahmatullahi wa barakatu masoya na, masoyanmu baki ɗaya. Sunana Ismail Garba ATO, wanda kuka fi sani da Bashir Dan Bijilin na shirin Daɗin Kowa Arewa 24. Ku kasance da tashar DZ Hausa TV akan YouTube a yau domin kallon hirar da suka yi da ni.
DZ Hausa TV ta ku ci.
Kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Na gode.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala wanda aka sani da Ɗantani mai shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.